Ƙungiyar ɓata tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, kai ya na ce a'a, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na Yamma ta fitar da hanya mafi sauƙi wajen ganin ta janye takunkumin da ta ƙaƙaba wa ƙasar Nijar tun bayan juyin mulki 26 ga watan Yuli. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun sake shimfiɗa ƙa'idodi, suka ce ya zama dole sojawan da suka yi juyin mulki a Nijar su bi waɗannan ƙa'idodin muddin suna buƙatar ƙungiyar ta ECOWAS ta jaye takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasar Nijar. Cikin ƙa'idojin da aka shimfiɗa wa sojawan har da miƙa mulki ga fararen hula ba tare da ɓata dogon lokaci ba. Shugaban majalisar ta ECOWAS Umar Ture ya ce sun naɗa tawaga ta musamman don ganin cewa an samu ƙofar tattaunawa da sojawan da suka yi juyin mulki a Nijar don ganin yiwuwar cimma matsaya game da miƙa mulki ga fararen hula. Wakilan da ƙungiyar ta ECOWAS ta naɗa ya haɗa da shugaban ƙasar Benin da kuma shugaban ƙasar Togo da kuma na ƙasar Saliyon. Umar Turai ya ƙara da cewa ƙungiyar ta ECOWAS za ta ɗauki matakin janye takunkumin da ta sa wa ƙasar Nijar ko kuma barin takunkumin bayan nazartar rahoton da waɗannan tawagan suka kawo mata bayan an kammala tattaunawa tsakaninsu da sojawa. Ya ƙara da cewa abin da zai sa mu janye wa Nijar takunkumin da muka sa mata shine kamar haka: sojawa su gaggauta baiwa farar hula damar ya riƙi mulkin, in ba haka ba takunkumin zai ci gaba da zama a cikin ƙasar Nijar. To wai ku 'yan Nijar kuna ganin cewa wannan mafitan za ta samu ko ba za ta samu ba? Ko a ba Lamin zai a wuce wajen, tun da shi farar hula ne ba soja ba, wannan shawara ta ce ba ta wani ba. A ƙarshe dai muna fatan Allah ya kawo ma Nijar ɗauki da kuma kwanciyar hankali. Amma waɗannan matakan da ƙungiyar ECOWAS take bi mun san abubuwa ne masu wuya, saboda akwai abubuwa da dama cikin wannan juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar. Akwai zaluncin da aka yi ma ƙasar Nijar, amma ƙungiyar ECOWAS ba ta yi ƙoƙarin ba ta ga ta ƙwato ma Nijar. Menene ra'ayinku game da waɗannan al'amura? Akwai bayanai da dama da za su zauwa daga baya insha Allahu. Kar ku manta dai kamfanin Al'awwal muna nan a cikin Trablus da Misrata. Wannan lambar ita ce ta Misrata, wannan lamban kuma ta a cikin garin Trablus ne in Allah su yarda. Maganin sanyi da zafi, basir, duk abin da ya shafi cikin jikin mutum, kai muna bayani insha Allah.